Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da wannan lokaci. Sunana dai Yusuf Saraki Madigawa. Ni ne mamallakin shirin nan na Makarantar So, wanda muke kawo muku shi a tashar Madigawa TV. To masu kallo, wata dama ce ta zo gare ku. Za ku iya ba mu tallan hajar ku, walau shaguna ko kuma wasu kayayyaki da kuke ganin cewa za ku tallata a cikin wannan shiri mai albarka, ta yanda za ku samu damar isar da saƙon kayanku ga masu buƙatarsu a duk inda suke a faɗin duniya ta cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. Ga wanda suke buƙatar za su ba da tallansu a cikin wannan shiri na Makarantar So daga tashar Madigawa TV, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da ke kan wannan akwatin bidiyo. Don haka ba ma raina talla cewa ƙarami ko babba, duk wanda yake da buƙatar ya ba da tallansa zai iya tuntuɓar mu ko ta kiran waya ko kuma ta saƙon WhatsApp. Don haka dama a gare ku, ku ba mu tallanku mu saka muku shi a cikin wannan shiri mai albarka a cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. To mun gode sosai da sosai ta yanda kuke kallon wannan shiri, kuma muna ganin saƙonninku ta hanyar Gmail da kuma irin saƙonnin da kuke ajiye mana a ƙasan bidiyoyin da kuke kalla, ganin cewa wannan shiri yana burge ku. Don haka mu ma muna farin ciki sosai, muna godiya, kuma a kullum da ku muke rawa kuma da bazarku muke rawa. Daga ƙarshe nake so in ƙara cewa wannan dama fa tana nan ga duk wanda yake buƙatar a tallata masa hajarsa. Yusuf Saraki Madigawa nake cewa sai mun ga kiran ku kuma sai mun ji saƙonninku. Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da katafariyar rumfar HM Sanka, masu siyar da kayan sakawa na sarakuna, kayan malamai, haɗi da kayan alƙalai masu kyau, ƙarko da nagarta, waɗanda suka haɗar da rigar kufta, rigar abaya, rigar alkyabba, tare da rigar jibba, haɗi da rigar zubuni, har ma da rigar falmura. Kazalika HM Sanka suna siyar da takalma masu kyau, ƙarko da nagarta na gani na faɗa. Domin siyan ɗaiɗe ko sari sai ku ziyarce su a rumfar HM Sanka da ke a kasuwar Kurmi cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, a layin Larabar Kanawa kusa da ofishin kasuwar, ko kuma ku tuntuɓe su ta lambar waya 081 083 764 18 ko kuma 080 27 0 0 0 3 4 0, ko kuma a adireshinsu na yanar gizo-gizo wato hmsanka@gmail.com.
Bana jin daɗi irin yadda nake ganin wasu 'yan mata suna bibiyar ka. Zuciyata tana min zafi. Ya kamata ka ɗau mataki a kai.
Ke munafuka wacce ba ta da aikin yi sai munafurci soyayya.
Wai shin da ke yake ko da ni?
Wayannan kuɗaɗen so mun taɓa ne.
Ai in dai zai saki kuɗi kuma zai ga aiki daidai da yadda yake buƙata.
Akwai ƙarin kuɗaɗe ga duk rukunin da suka fara kawo mun bayani da wuri.
Yau ga masoyina yana so ya ba da ni. Ya yarda da zigan maƙiya waɗanda ba sa so na a tare da shi.
Ni makaho ne, yayin da ke ce fitilar da ke jagorancin duk abin da zan yi.
Ka je, za mu haɗu gobe bayan mun gama lecture.
Gaskiya kina da ƙarfin hali.
Mace ce ni koriya a cikin koriyar ciyawa.
Kamal, shin me tsakaninku da kai da Malama Binta ne?
Ni kuma?
Ke har suna aka saka mata, wai Makarantar So.
Inda shakuwa akwai so dai na damuwa. Ba mu rabuwa zana zame miki garkuwa.
Gaskiya wasu matan suna zubar da ƙimarsu. Babu yanda za a yi a ce da ajina in tsaya ina kula wani namijin, kuma ma wanda ba shi da class.
Wai ke Sadiya, sai yaushe zaki farka daga baccin da kike mai nauyi? Shin baki san cewa duniya ta canza ba?
Duk da duniya za ta canza, ya kamata a ce mata irinmu masu aji muna nan da ajinmu da kuma nuna wa samari mu ma mu ne.
Wannan ba aji ba ne, jiji da kai ne, kuma kin san daga ƙarshe da kanki zaki zo kina neman masoyi.
Wannan lokacin babu wannan lokacin, kuma wannan rana ba za ta zo ba. Ni 'yar masu hannu da shuni ce. Kin san dole maza su yabi bina, kuma za ki ce na gaya miki.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu rabuwa zana zame miki garkuwa. Damuwar da ke raina bai ci a ci na sanar da ke ba. Ki kwantar da hankali.
Malam, bata fa san kana yi ba. Ya kamata a ce ka fito ka gaya mata.
Kai da ganin kura, ka san dole ta ci mutum. Saboda irin wannan 'yan matan ba abu ne mai sauƙi tunkarar su kai tsaye ka gaya musu abin da yake cikin zuciyarka ba.
To kuwa idan haka ne, menene amfanin wannan laɓan da kake a kanta?
Irin wannan 'yan matan ba za ka taɓa zuwa musu kai tsaye ba, domin yanzu sai su yankwana ka.
Ai gara ka rushe soyayyarta a cikin zuciyarka.
Abu ne mai matuƙar wahala cire ta daga cikin zuciyata, domin na sha jaraba yin hakan a lokuta da dama, amma hakan ya gagara. A duk lokacin da na jaraba hakan, sai in ji kamar ƙara mun rurin santa nake a cikin zuciyata.
Lalle kuwa iska tana wahalar da mai kayan kara. Ni ba zan taɓa iya wannan shirin taka ba, kuma ba zan taɓa iya ɓoye soyayya ba. Gara in yi in bari bari.
Ali ya faɗa maka gaskiya. Kawai ka fito ka ce kana santa.
Ba zan iya ba.
To kawai ka rabu da ita.
Shi ma hakan ba zan iya ba.
To ko dole a cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ka fito ka faɗa mata, ko kuma ka rabu da ita.
Kamal kenan. Wai kai yanzu zabura kake yi kenan?
Kai ma ka san idan baka faɗa mata ba, kana nan za ka ta fara soyayya da wani. Kaga tsakaninmu da 'yan mata kamar mutum ne da aljan. Tsoron tsoro ake da juna. Ni zan baka shawara kawai ka tunkare ta.
Gaskiya zan jarraba wannan shawarar taka. Saboda haka ka ƙara min matuƙar ƙarfin gwiwa a tare da ni.
To. Sai mun haɗe. Ke.
Kadara ta riga fata.
Yaya dai 'yan mata, lafiya kike kuwa?
Wallahi ina matuƙar tunanin Yadda zan rama wulaƙancin da gayun nan suka yi min. Saboda babu wani namiji da ya taɓa mari na sai su.
Ni fa da za ki ji shawarata, wallahi da kin bar su da Allah. Saboda kin ga gayen nan gaba ɗaya ba su da mutunci, hasali ma ba ma su san wani abu shi mutunci ba. Kawai ki rabu da su zai fi.
Ai kuwa sun taɓo bala'in da ya fi ƙarfinsu. Kowannensu sai na haɗa musu bala'in da zai sa a kore su daga wannan makaranta.
Ki ko wani irin bala'i haka zaki kunno musu?
Ki zuba ido za ki gani, wallahi ba zan taɓa barin wannan cin fuskar da suka yi min ba. Ki zuba ido zan ɗauko su.
To, Allah ya kyauta. Zo mu tafi.
Inda shakuwa akwai so dai na damuwa. Ba mu rabuwa zane zame miki garkuwa.
Wow. Excuse me, baby.
Idan na ƙara ganin wannan jimammiyar fuskar taka, sai na sa an san maka a ofishin 'yan sanda. Ka ɓace mani da gani.
Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da katafariyar rumfar HM Sanka masu siyar da kayan sakawa na sarakuna, kayan malamai, haɗi da kayan alƙalai masu kyau, ƙarko da nagarta, waɗanda suka haɗar da rigar kufta, rigar abaya, rigar alkyabba, tare da rigar jibba, haɗi da rigar zubuni, har ma da rigar falmura. Kazalika HM Sanka suna siyar da takalma masu kyau, ƙarko da nagarta na gani na faɗa. Domin siyan ɗaiɗe ko sari sai ku ziyarce su a rumfar HM Sanka da ke a kasuwar Kurmi cikin ƙwaryar birnin jihar Kano a layin Larabar Kanawa kusa da ofishin kasuwar, ko kuma ku tuntuɓe su ta lambar waya 081 083 764 18 ko kuma 080 27 0 0 0 340, ko kuma a adireshinsu na yanar gizo-gizo wato hmsanka@gmail.com. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da wannan lokaci. Sunana dai Yusuf Saraki Madigawa. Ni ne mamallakin shirin nan na Makarantar So wanda muke kawo muku shi a tashar Madigawa TV. To masu kallo, wata dama ce ta zo gare ku. Za ku iya ba mu tallan hajar ku, walau shaguna ko kuma wasu kayayyaki da kuke ganin cewa za ku tallata a cikin wannan shiri mai albarka, ta yanda za ku samu damar isar da saƙon kayanku ga masu buƙatar su a duk inda suke a faɗin duniya ta cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. Ga wanda suke buƙatar za su ba da tallansu a cikin wannan shiri na Makarantar So daga tashar Madigawa TV, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da ke kan wannan akwatin bidiyo. Don haka ba ma raina talla cewa ƙarami ko babba, Duk wanda yake da buƙatar ya ba da tallansa zai iya tuntuɓar mu ko ta kiran waya ko kuma ta saƙon WhatsApp. Don haka dama a gare ku, ku ba mu tallanku mu saka muku shi a cikin wannan shiri mai albarka a cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. To mun gode sosai da sosai ta yanda kuke kallon wannan shiri, kuma muna ganin saƙonninku ta hanyar Gmail da kuma irin saƙonnin da kuke ajiye mana a ƙasan bidiyoyin da kuke kalla, ganin cewa wannan shiri yana burge ku, don haka mu ma muna farin ciki sosai, muna godiya kuma a kullum da ku muke rawa kuma da bazarku muke rawa. Daga ƙarshe nake so in ƙara cewa wannan dama fa tana nan ga duk wanda yake buƙatar a tallata masa hajarsa. Yusuf Saraki Madigawa nake cewa sai mun ga kiran ku kuma sai mun ji saƙonninku.
Kadara ta riga fata.
Salamu alaikum.
An alaikum salam.
Kai ne Kamal ko?
Eh, ni ne, lafiya?
Lafiya ko kana tsoron mata ne?
Me yasa ban ji tsoron mata bayan na san ban yi musu laifin komai ba?
Gaskiya ne, baka mana laifin komai ba, sai dai mu mun maka laifi.
Laifi kuma? Wani irin laifi?
Kai da wasa nake maka, kawai dai ina zolayar ka ne.
Ki kyara da zarama. Sai da dai ban iya zolayen mata ba, sai dai maza.
Ka kwa me kake ta wani ɓata rai?
Saboda a duk lokacin da na kalle ki, nakan tuna abin da kika abokina kamar, sannan ni kuma hakan yana matuƙar ɓata min rai. Don haka har yanzu fushi nake da ki. To amma kuma me ma dalilin da yasa kika kira ni nan?
Ba na kira ka nan ba ne domin na baka haƙuri, sai dan na gaya maka na san abin da yake damun ka.
Kin ga dakata da Allah. Ni fa bana son raina hankali. Menene abin da yake damuna?
Na sani mana, kuma ina da magani. Soyayya ce take damun ka. Yayin da kuma wacce kake so, ta yi jinkiri baka gaya mata ba.
Inda shakuwa akwai so dai na
Yanzu haka ta faɗa soyayya da abokinka wanda kake karewa.
ba mu rabuwa za na zame mai
Ban gane wacce nake so ba, wace ce nake so? Sannan kuma wane ne abokina wanda ta faɗa da shi?
Wacce kake so sunanta Zara, aboki kuma wanda muke faɗa da shi kuma kake karewa.